Ya zame maka damuwa, ka nufe shi da ƙarfin himma, ka neme shi gurin Allah, sai kaga abun nan yana yiwuwa ta inda ka zata, ta inda baka zata ba. Kamar yadda na sha gaya muku, bana zuwa in zo in ce muku na ga kaza, na yi kaza. Ku ku yi ku faɗa, sai ni in zo in faɗa. Za ku ce na dame ku da sirrin Laɗifu. To, Hausawa suna cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Haka Hausawa suke cewa. To ni a cikin sunaye na Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu wanda ruwan shi ya dake ni kaman ruwan Laɗifu. Dan haka dole in dame ku da shi. Wallahi tallahi, idan Laɗifu ka haƙa rijiyarsa, Allah ya sa ka cimma ruwa, Allah ya sa mu haƙa mu cimma ruwa. Wallahi azum, babu abin da zaka nufa a duniyan nan na buƙata, abun nan in dai ya dame ka, ka nufe shi da himma, baka ga yana yiwuwa ba, babu shi wallahi. Duk abin da ya zama wato ya dame ka, ya zame maka damuwa, ka nufe shi da ƙarfin himma, ka neme shi gurin Allah, sai kaga abun nan yana yiwuwa ta inda ka zata, ta inda baka zata ba. Kamar yadda na sha gaya muku, bana zuwa in zo in ce muku na ga kaza, na yi kaza. Ku ku yi ku faɗa, sai ni in zo in faɗa. Yawwa, ku ku faɗa, ni in faɗi naku. Amma ni ba sai na ta ce maka na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza ba. Amma ku ku yi ku gani, kuma kuna yi ai, kuna gani, kuna faɗa, kuna rubuta a comment section. So wannan shine abin da yake akwai, shi yasa na dame ku da sirrin. To wannan sirrin Laɗifu ne kuma haɗe da Salatul Fati. Dama muna da namu na gida, yawwa, wato na gida ina nufin na Tijjaniya, wanda Shehu Tijjani ya ba mu radiyallahu anhu, muke buga shi shekara da shekaru na Latifu da Salatul Fati. To amma wannan wata siga ce. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Abinda muke ɗauke da shi na bayani shine wannan sirri, yadda yake bayan sallah asuba ake yin sa, kuma suka ce ana yin sa ne lil fathi wal jalbi. Yawwa, wal jalabi, lil fathi wal jalabi, wato fatahi da jalabi, neman buɗi da jawo arziki. Kuma sirrin ba wuya. Laɗifu ce adadinta ƙarami, adadinta na farko kenan, wato 129 ko shine Laɗifu 129. Idan ka ce lamun 30 a tara da ɗa'un 9, a tara da ya'un 10, a tara da fa'un 80, sai ga 129 ta fita, ƙaramin adadin Laɗifu, wanda daga nan ake tafiya amhawi, daga nan ake tafiya zabtasaya, daga nan kuma ake tafiya ake tafiya. To 129 za ka ja. Idan ka ja 129, to ga addu'ar da karanta kuma, ita kuma ƙafa bakwai. Kafin mu faɗi addu'ar, na jawo akwai ƴan uwa da suke ɗaukan bidiyo suke sakawa a TikTok, ba mu da matsala saboda ba su ɓoye identity, ma'ana dai suna barin suna, suna barin number, saboda haka ba mu da wani haufi su gaba da sawa. Wannan yaɗa alkhairi ne. To illa iyaka su wataƙila suna da ɗan son jawo hankali, su ɗan tara followers, ba laifi ba ne da waye. To za su yi wa bidiyon wani editing wanda zai ɗau hankalin mutane. Za a sa daloli haka a sama da ƙasa. To wasu sun fara tuntuɓa ta akan issue ɗin wannan dalolin, ba su jin Hausa kwata-kwata, yarurruka ne wallahi. Amma in na matsa sun ce ina fahimtar yare sosai da kyau, ina fahimtar Larabci da kyau, alhamdulillah, ina fahimtar yare na na Hausa. Sannan Turanci ba ƙarfi nake da shi ba, amma dai in za ka bi ni a sannu za ka ban amsa, za ka yi magana da ni, ma zan yi magana da kai gwargwadon yadda za ka gane. To sai su ƙoƙarin ya a cikin yarukan nan guda uku su ɗan yi magana ta yadda zan gane. Na akwai wani daga Chad yana maganan dolarat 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 kaza kaza, ya ga an sassa dala. To ina kira mutanen mu su ma suna yi, wanda suke jin Hausan suna, akwai wanda ya taso ma hannan ya zo min cewar batun buga kuɗi, ina ta faɗa bana buga kuɗi, kuma ina baka shawara duk ka fita a hanyar issue ɗin neman buga kuɗi da waye da waye, ka fita a hanyar wannan, Ka tsaya ka ja jalabi, Allah ya buɗe maka ƙofofin arziki, kullum ka samu alkhairi, wannan ya fi komai. To wannan addu'ar gata: Allahumma ya latifu ij'alni, za a same ta a channel. Ij'alni tahta janahi lutfika waliyan ala jami'i khalqika wa ba'athil a'wana wal juyusha min nuri hidayatika musakharina bi idnika waj'al liyal arda ma'idatan wa kulla man alaiha rafiqan wa mudi'an wa musakhiran li waj'alni min awliyaika fa innaka qulta wa qawluka al-haqqu Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Kafa bakwai. Latifu 129, wannan addu'ar kafa bakwai. Wallahi duk wani mutum sai kaga ana hore maka shi. Saboda haka mutanen mu na ƙasar waje da suke ayyuka a gurin Turawa, kada su sake da wannan aiki. Allah ya dacar da mu. Assalam.